Wato abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wai yau ƙasar Amerikan ce ta ba da maƙudan kuɗi har dala miliyan 10 ga duk wanda ya ba da bayanan sirri ko kuma ya kawo ƙarshen wa'annan jami'an jamhuriyar musulunci, wato sojojin juyin juya hali, manya daga cikinsu, wa'annan mutum biyar ɗin. Ƙasar Amerikan ta ba da wannan dala miliyan 10 ne saboda irin abin da suka ce sun yi mata ba za ta taɓa manta ba, kuma sai ta ɗauki fansa. Ta ce wa'annan sojojin su suka ba da umarni aka kai musu hari na rashin imani a base base ɗinsu na yankin Middle East, wanda ya kai ya kawo aka kashe ɗaruruwan sojojinsu, wanda har yanzu ba a bayyana iya adadin sojojin da aka kashe ba. Ƙasar America ta ba da bayanan cewa su ne suka ba da umarni aka ƙara kai aka lalata manya-manyan jiragenta da jawo asara da jawo makudan asara ga ƙasar American, wanda suka yi hari na rashin imani. Wai ƙasar American ce take kiran wasu sun yi hare-hare na rashin imani a base ɗinta, saboda haka sai ta ɗauki fansa. Wai na rashin imani fa. Wai kuna ji kuwa? Na rashin imani fa. Ƙasar da take kai hare-hare kan yara 'yan shekara 7, shekara 10 a Iran ɗin sama da 100 da wani abu. Ƙasar da take kai hare-hare a Gaza ba ta bambance yaro. Yau ƙasar Amerika ne saboda an mata yaren da take ji, an jijjiga ta, an mata irin yaren da ta iya. Yau ita ce take cewa wasu marasa imani, kuma sannan ta bada kuɗi. Sannan ta bada kuɗi. Sannan kuma ƙasar American ta ce wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka shirya munakisan yadda aka yi kutse, aka yi American, aka yi kutse a sadarwa ta ƙasar American, wanda aka saci bayanan sirrinta, wanda ya bada dama aka dinga gargazar sojojin American da base base na ƙasar American duk inda suka je, duk lungun da suka je. Suna ɗaya daga cikin wa'anda suka bada dama na wannan ta'addancin da aka yi wa ƙasar American, musamman akan kutsen yanar gizo. Gaskiya sun ji zafin kutsen yanar gizon nan da ake cewa Rasha ce take bada bayanan sirri, a'a, China ce take bada bayanan sirri, ashe ƙarya ne. Yanzu gashi sun gano wa'annan hackers ɗin nan wanda aka ajiye su a gefe, wanda duk duniya za su iya kutse, su ne suka yi kutse suka gano irin tsarin da ƙasar Amerika take so ta yi a jamhuriyar musulunci, da irin harin da ake so a kai, da makaman da ake so, da sojojin da aka tara. Duk abin da kuka ga Iran ta yi, ashe ba wani bayanan sirri, wa'annan hackers ɗin ne. To wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka ɗauki nauyinsu. Sannan kuma su ma an ɗaura musu yarje, an ɗaura musu, an ɗaura kuɗi akan duk wanda ya bada bayanan sirrinsu. Wato ƙasar America dai ta kasa. Ke ce fa world power, ke ce fa uwa a duniya fa. Za ki iya zuwa ki shiga ƙasar da duk kike so ki shiga, ki abin da kika ga dama fa. Me zai hana ki ɗauki sojojinki, ki ɗauki makamanki, ki je kiwo kanki da kanki aiki, ba sai kin bada kuɗi ba? Kai.
Wato jama'a, za a iya cewa ba a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Jama'a, rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan fashin daji ta sama, sakamakon gurare da yawa a wannan yankin mota ba ta iya zuwa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci sojojin Najeriya da su shiga dajika ta sama ta jirage akan lallai a tabbatar da an fatattaki ko kuma an rugurguje wannan 'yan ta'adda da suke cikin wannan dajika. Jama'a, akwai ƙalubale guda ɗaya da ya kamata mu gaya wa musamman 'yan yankin da suke fama da wannan matsalolin. Idan kai ka san kai ba ɗan ta'adda bane, idan ka san kai ba informer bane, idan ka san cewar baka taimakon 'yan ta'adda na kasancewarsu zama a wannan gurin, to duk inda kake a cikin daji ka bar wannan gurin. Wannan shawara ce kyauta. In dai kai ba ɗan ta'adda bane, to ka fita daga cikin daji. Dan tabbas jami'an sojojin Najeriya duk inda sai ga wani motsi a cikin wannan dajin, tunda an tabbatar da cewar 'yan ta'adda ne a cikin wannan dajin, idan kai ba ɗan ta'adda bane, baka iya kawo rahoton da yake nuna cewar wa'innan 'yan ta'adda suna wannan guri a je a cin musu ba. Ka iya fitowa ka yi sayayya, ka koma, ka je ku kasuwanci tare da su, su sai kayanka, su zo su ɗau wani, su je su anshi kuɗi, kana gani saboda kuna kasuwanci da su ba za ka iya tona masa asiri ba. To duk ɗaya kuke da kai da su. Don haka muna kira da al'ummar arewacin Najeriya, duk wanda ya san ba ɗan ta'adda bane, to ya ƙaurace wa dajika da guraren da ake zargin cewar akwai 'yan ta'adda. Tabbas sojojin Najeriya za su yi fata-fata da wannan gurin nan ba da jimawa ba, nan da wata 1, 2 zuwa 3, da izinin Allah. Matsalar tsaron Najeriya, arewa maso gabas, yankin su Maiduguri, Yobe, Bauchi, arewa maso yamma, Katsina, Sokoto, Kebbi da suke fama da wani matsalar, har da wani sassa na jihar Kaduna da jihar Kano, sannan arewa ta tsakiya irin su Filato, su Benue, su Neja da suke fama da wannan matsalolin. To muna da tabbacin cewar Allah zai shiga cikin wannan lamarin. Muna kira kuma da 'yan ƙasa, ku yi ƙoƙari ku taya mutanen nan da addu'a, ku taya sojojin Najeriya da addu'a, ku taya gwamnati da kyakkyawan fata da fatan alkhairi. Allah ya ba su dama a wannan jikon A kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron da izinin Allah. Wannan shine, Allah ya samu dace.
So idan kai Balakure ne, ka fito ka gaya mana kai Balakure ne, baka yadda da dokokin Najeriya ba. Idan kai dan Boko Haram ne, ka tattare ka koma Sambisa. Amma ka fake a wani ɓangare na Najeriya kana kamfen da addini, to wallahi azim wannan kasuwar bana ba za ta ci ba insha Allahu. Kawai a fito a yi magana akan abin da dokan Najeriya ta yadda da shi. Na faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a national television ma na faɗa, na ce muna jiran jam'iyya mai mulki ta fito ta faɗi matsayarta akan wannan doka, ta ce ta yadda da wannan doka ko kuma ta ce a ci gaba da mata campaign da Muslim Muslim. Yau lokaci yayi da za mu gane suwaye Lakurawan ɓoye a Najeriya. Malam, mun gode.